Kaman bai san wa Ibn Jibrin ba, kuma bai san dalilin da ya sa Ibn Jibrin ya yi suka ga Sheikh Rabi' ba.
To bari ku ji wata magana Sheikh Jibrin yayi kuma a kansa. Shi kama gabaki ɗaya illansa ya kawo. Yace Rabi'ul Madakhali laysa huwa maqbulul kalami fi jarhi wa ta'dili. Yace in yayi magana a jarhi ta'dili ba a karɓa. In yayi magana a jarhi, yace ba ne ba mutumin kirki bane, ko yace wani mutum, yace ba a karɓa. Yace ba a karɓan maganar sa. Bari ku ji abin da yace. Yace fa inna lahu aqta'un fi kutubihi. Yace yana da kurakure masu yawa a littafansa. Tadullu ala jahalihi. Tadullu ala jahalihi, wanda suke nuna jahilcinsa, au tajahulihi, ko kuma jahilcinsa da gangan, ko yana da tafai da yawa wanda suke nuna jahilcinsa ko ya jahilta da gangan, wato ya sani ya ki sani kenan. Yace bima yaqulu, da akan abubuwan da yake faɗa. Yace kai walahu mu'allafatun yut'inu fiha ala kasirin min ad-du'ati. Yana da wallafe wallafe wanda ya dinga sukan malamai masu kira zuwa ga musulunci, yana sukan su, wal ulama al mashahir, da malamai ma da suka shahara. Yace wa minhum Adnan al menene al ar'ur alladhi huwa min ulama ahli sunna. Yace yana sukan wannan malamin ma, yana bata shi, kuma yana cikin manyan manyan malaman sunna al-ur. Yace kai wala na'lamu anhu illa khairan. Wannan malamin da Sheikh Rabi yake ambato, wala mu san komai shi alheri game da shi, amma Sheikh Rabi yana bacin sa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka gani, Dr. Idris Abdulaziz, Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka zuciyan shi, ya sa ta zamanto a koyaushe zuciya ce mai karɓan gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe mai ita domin karɓan gaskiya. Jama'a, idan kun duba Dr. Idris Abdulaziz, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi, ya ɗaura shi akan hanya, yana nuna cewa maganan da ya yi akan Sheikh Rabi' wanda Abdurrahman Isa Gaya ya yi magana a kan wannan bidiyo ɗin, yana nuna cewa shi ba sukan Sheikh Rabi' yake yi ba, sannan kuma maganan da ya faɗa akan madakila ba kuskure ba ne. In ya ce madakila, shi ba nufin wato ɓatanci yake yi ba, yana nufin ta'arif ne, kamar yadda ake gane Shafi'iyya da Malikiyya. Da mu kuma sai mu ce a'a, gaskiya duk wanda suke cewa 'yan madakila, abin da suke nufi shine kamar yadda 'yan bidi'a daga cikin sufaye suke cewa ahlus sunna wahabiyya, to kamar haka ne wato wanda suka karkace wa tafarkin wato magabata na ƙwarai suka cewa salafiyun madakhila, domin a kyamace su. Da an yi magana sai a ce wannan 'yan madakila ne. Duk wanda yake ƙasan nan ya san ana irin wannan magana ce ba wai dan a san suwaye ba ne. Kamar misali an ce 'yan izala, an san suwa ake nufi, mutane ne da ƙungiyansu. Saɓanin 'yan madakila da ake faɗi, wannan suka ce kai tsaye da ɓatanci gare su, da dama an riga an faɗi wata muguwar sifa a kansu ta ɓatanci, wanda ana ce ma mutum 'yan madakila ne ya san me ake nufi. Babu yadda za a yi a zo a ce wai an ce 'yan madakila irin 'yan malikiya ake nufi ko 'yan shafi'iyya, wannan ba za su taɓa haɗuwa ba. Sannan abu na gaba shine wanda ke ƙara tabbatar da wannan shine Dr. Idris a wannan karatun ya yi ƙoƙarin nuna cewa Abdurrahman bai ƙarasa kawo maganar da Albani ya yi a kan Sheikh Rabi' ba. Wato ya ɓoye abin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya faɗa game da Sheikh Rabi', wanda ɓangare ne na suka, ya faɗi iya wurin yabo. Bayan ya karanto wannan, sannan kuma ya ci gaba da kawo maganan wato Ibn Jibrin a kan Sheikh Rabi' wanda kuka saurara yanzu ɗin nan. To wannan Ibn Jibrin ɗin a kan shi nake so in yi magana. Dr. Idris ya kamata kaman bai san wa Ibn Jibrin ba, kuma bai san dalilin da ya sa Ibn Jibrin ya yi suka ga Sheikh Rabi' ba. Abu na farko dai, Ibn Jibrin yana sukan Sheikh Rabi' ba dan komai ba sai dan Sheikh Rabi' yana sukan a Ikhwanul Muslimun, sannan yana sukan Sayyid Qutb, yana sukan Hassanul Banna, sannan kuma yana sukan su Usama bin Laden, wanda shi kuma Ibn Jibrin dukka wa'annan a wurin shi wato abun yabo ne, abun jinjinawa.
Ya jinjina wa Ikhwanul Muslimun, yana yabon su. Ya jinjina wa Sayyid Qutb da Hassan al-Banna, ya ce babu abin da ya sani akan su sai alkhairi, kuma mujahidai ne. Ya ce Usama bin Laden jihadi yake fi sabilillah. Shi kuma Sheikh Rabi duk ya soke wa'annan, ya yi bayani akan su, kuma ba shi kaɗai ba, dukkan malaman sunna su Sheikh bin Baz, Ibn Uthaymin, Al-Albani, Salihu Al-Fawzan da duk wani malamin sunna su Abdul Muhsin Al-Abbad da sauransu, duk sun yi suka da martani ga Ikhwanul Muslimun, Sayyid Qutb, Hassan al-Banna, Usama bin Laden da sauransu. Baya ga kuma sauran wasu kurakurai na aƙida da manhaji da Ibn Jibrin yake da su, wanda aka yi rubutu a kan shi, aka tattaro wannan abubuwan aka yi rubutu a kansu. Kuma na tura duk ta wannan littafin tun jiya, yana gama wannan karatu da tura mai wannan littafi. Littafi ne mai shafi 44. Sannan kafin mu je abin da aka faɗa kan Ibn Jibrin, akwai wato Ibn Jibrin ya yi yabo ga Adnan Al-Ur'ur, yake nuna cewa ai Sheikh Rabi yana suka Adnan Al-Ur'ur, yana nuna cewa Adnan Al-Ur'ur kuma mutumin kirki ne, ba abin da aka sani akan shi sai alkhairi. To bari ka ji abin da malamai suka faɗa kan Adnan Al-Ur'ur, sannan kuma ka ji abin da aka faɗa akan Ibn Jibrin, ko kuma ka ji abin da Ibn Jibrin yake faɗi game da Ikhwanul Muslimun, Sayyid Qutb, Hassan al-Banna da kuma sauran wasu abubuwa na aƙida wanda ya tabbatar da su wanda suka saba Ahlus Sunna, wanda ya sa Sheikh Rabi yake magana a kansu, shi kuma yake magana akan Sheikh Rabi. Ga abin da wato malamai suka faɗa akan Adnan Al-Ur'ur. Wannan littafin na Siyanatu Salafi ɗin nan, littafi ne mai shafi 700 da wani abu, shi ma insha Allahu zan tura ma ta WhatsApp. Ga abin da ake faɗi game da Adnan Al-Ur'ur, abin da malamai suka faɗa akan shi. A wannan littafi mai suna Siyanatu Salafi min Waswasati wa Talbisati Ali al-Halabi, wanda Sheikh Ahmad Umar bin Salim Bazmol ya rubuta shi, a cikin shafi na 530 a wannan littafi ya kawo maganan malamai akan Adnan Al-Ur'ur, wanda ba Sheikh Rabi kaɗai bane ya magana akan shi. Kuma a cikin wannan littafin akwai maganganun da malamai suka yi akan Sheikh Rabi. Duk maganganun da ake faɗa cewa malamai su faɗa akan Sheikh Rabi, shi ma yana cikin wannan littafin. Yanzu mu je shafin 530 ɗin nan muga abin da malamai suka faɗa game da shi Adnan Al-Ur'ur. قال الشيخ العلامة أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله: عدنان عرعر يظهر منه أنه حزبي ويأوي الحزبيين ويتكلم على السلف ويريد جرح السلفيين ويريد أن يقدح في السلفيين، لكنه يحامي عن المبتدعين. انتهى. Yake cewa wato Adnan Ur'ur ya bayyana cewa shi hizbi ne, sannan kuma yana jawo hizbiyun jikin shi, sannan kuma yana magana akan salafiyun, yana sukan salafiyun, yana son sukan salafiyun, sannan kuma yana ba da kariya ga 'yan bidi'a. Ga abin da Sheikh Salih Fauzan kuma ya faɗa game da shi, ya ce wa qala Sheikh Salih Fauzan hafizahullahu ta'ala: huwa aslan ma huwa bi'alim, huwa ja'a lil mamlaka as-saudiyya مثل الحرفي أو محترف ثم أظهر ما عنده. أنصح الشباب السلفي بمقاطعته وعدم حضور دروسه هو وأمثاله. Yake cewa wato asali shi wannan ba malami ba ne, Adnan Oror ya zo Saudiya kaman wanda ya zo yin wata sana'a ko mai neman sana'a, mai neman wani mai aiki haka, sannan ya zo ya bayyana abin da yake tattare da shi na ɓata. Sheikh Salih Fawzan yake cewa ina yi wa wato samari nasiha salafawa cewa su yanke daga zuwa gare shi kuma su daina halartar darussan shi shi da ire-iren shi. Waƙalar Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad yake cewa ana nasihati lakum annakum la tashtagiluna bi kalamihi wala bi qawaidihi. Ni nasiha ta gare ku shine kada ku shagala da maganar shi da kuma wasu ka'idoji da yake zuwa da su. Wala taltafituna ila ma indahu, kuma kada ku juya ku waiwaya zuwa ga abin da yake wurin shi, li'anna indahu taqlid, domin yana da cakur abubuwa. Wa ana sabaka An ittalatu ala shay'in min kalamihi wa ra'aytu fihi kalaman ma yasluhu wa la yanbaghi. Yace a baya na leka wato wasu abubuwa daga cikin maganganun shi, sai na ga cewa maganganu ne wanda ba su dace ba, ba su da kyau kuma ba su dace ba. ولهذا ينبغي اجتناب يعني kalamahu. Yace shi yasa nake ganin ya dace wato a nisanci maganan shi, wa adamul ihtimami wal ishtigali bihi, sannan kuma a daina mai da hankali da kuma shagaltuwa da shi. Wal insanu yashtagil bi kalamil ulama al muhaqqiqin, mutum ya shagala da maganan malamai masu tahqiq, wato malamai muhaqqiqai, kaman misli ashridati Sheikh Ibn Baz wa Sheikh Al-Uthaymeen wa ashridati Sheikh Al-Fawzan wa ashridati Sheikh Abdulaziz Al Sheikh wa ghayrihim min al-mashayikh al-mu'tamadin wal ma'mun janibuhum. Wa amma al Adnan Ur'ur, bayan Sheikh Abdul Muhsin ya nuna ɗalibai irin malaman da ya kamata su riƙe, malaman da aka irga ɗin nan a nan, sai ya ce kuma amma shi ɗan uwa Adnan Ur'ur fa ana sabaka an ittalatu ala shay'in min kalamihi wa ra'aytu anna indahu taqlidun ma yasluhu an yultafata ilayhi wala an yushtagala bi kalamihi. Wallahi ma yanbaghi an tahduru durusahu ma dama anna hadha wad'uhu ma yasluhu an tahdura durusahu. Wannan shine maganan wato Sheikh Abdul Muhsin yake cewa bai dace a je darussan shi ba, ya ce wallahi bai dace a halarci darussan shi ba. وقال الشيخ عبيد الجابري حفظه الله تعالى: ثبت عندنا أن عدنان عرعور هذا قطبي محترق. Ubaid al-Jabiri yake cewa ya tabbata a wurin mu cewa lalle shi wannan Adnan Ar'ur wato ƙudubi ne, cikakken ƙudubi ne, kamar 'yan Boko Haram kenan a nan. Sannan ya ce wa bida'atuhu fi Europa wa Amerika, ya'ani fil Garb, hiya nashru fikri Sayyid Qutb. Yace aikin shi a Europe da America, a wato ƙasashen yamma kenan, shine yaɗa fikirorin Sayyid Qutb. Wa yu'awinuhu fi Holland, sannan kuma akwai wanda yake taimaka mishi a Holland mai suna Ahmad Sallam. Azunnuhu Shamiyan, ina tsammanin shi Ahmad Sallam ɗin ɗan Sham ne. To wayannan shine maganan Ubaid al-Jabiri. Wa qala Sheikh Ubaid al-Jabiri, haka Sheikh Ubaid al-Jabiri a wani wurin kuma yake cewa Sheikh Aliyu bin Hassan bin Ali bin Abdulhamid Ash-Shami al-Athari yuzakki man laysa ahlan litazkiya. Yake cewa wannan malami Ali bin Hassan wato yana ba da taskiya ga waɗanda ba su cancanci a ba su taskiya ba. Bal yuzakki dallalan urifa dalaluhum, ya kasance ma yana ba da taskiya ga ɓatattu waɗanda aka riga aka san ɓatansu, misli Adnan Ar'ur, kama Adnan Ar'ur. To wannan shine maganganun malamai akan Adnan Ar'ur. Saboda haka a dan wato Ibn Jibrin ya zargi Sheikh Rabi da cewa ya yi magana akan Adnan Ar'ur, to ba magana ba ce wadda Dr. Idris za ka ɗauko ta ka ce wai a Sheikh Rabi abin zargi ba ne akan maganar Ibn Jibrin da ya akan shi. Sannan shi Ibn Jibrin kanshi bari ka ji dalilin da ya sa yake sukan Sheikh Rabi, gashi nan. A wannan littafi mai suna Risalatu Nushin Makshufa li Sheikh Ibn Jibrin Marsufa, littafi ne mai shafi 40 da wani abu wanda aka tattaro wato abubuwa da aka yi wa shi Sheikh Jibrin mu'akhazat a kansu, wanda Sheikh Rabi ya yi magana a kansu, wanda dalilin wannan abubuwa ya sa shi Ibn Jibrin yake sukan Sheikh Rabi da Sheikh Muhammad Aman Aljami. Ga abubuwan da aka yi mu'akkazat akan Ibn Jibrin wanda suke cikin wannan littafin, duk wanda yake so akwai PDF da a tura mishi. Abu na farko shine difa'uhu al-mashin an Osama bin Laden, yana ba da kariya sosai ga Osama bin Laden cewa Osama bin Laden jihadi yake fi sabilillah. Ka je ka duba littafin za ka gani. Sannan salatuhu alal irhabiyyin al-khawarij inda qatl rijal al-amn lahum wa ta'ziyatihi ahalihim, wato sallan shi ga khawarij waɗanda jami'an tsaro suka kashe su, ya je yana sallah gare su, sannan kuma ya taziya ga iyalansu. Sannan kuma abu na uku, tajwizu Sheikh Ibn Jibrin al-hukm bil qawanin al-wad'iyya wa istilal zina, wato halatta hukunci da wato dokokin da 'yan adam suka tsara, constitution kenan, Da kuma halatta zina. Sannan kuma rami Sheikh Allama Muhammad Aman al-Jami wa Sheikh Allama Rabi bin Hadi al-Madkhali bi annahum jamiyya, yana jifan Sheikh Muhammad bin Aman al-Jami da Sheikh Rabi cewa su jamiyya ne wa jawasis, kuma 'yan leƙen asiri ne, kamar yadda ku kuke faɗawa wato wasu daga cikin salafawa a wannan ƙasa cewa wai wato 'yan kwangila ne. Haka ake gaya wa Sheikh Rabi da kuma Sheikh Muhammad bin Aman al-Jami. Sannan sukan Sheikh Jibrin gare su kuma suka ne da yake fili wanda ya shahara. Sannan abu na biyar shine difa'uhul mustamid an jama'at tabligh, yana difa'i da bada kariya da jama'at tabligh, wato 'yan tabligh kenan, wannan batattun mutane karkatattu wanda suka saba wa tafarkin Ahlus sunna. Ibn Jibrin yana wato ba su kariya, yana nuna cewa abin da suke daidai ne. Abu na gaba, difa'uhu an Hasan al-Banna wal Ikwan al-Muslimin, kariya da yake ba wa Hasan al-Banna da kuma Ikwan al-Muslimin. Abu na gaba, difa'uhu shadid an Sayyid Qutb, kariya da yake bayarwa ga Sayyid Qutb ma ilmihi bi zallatihi al-azima, tare da cewa ya san wato zamiyar Sayyid Qutb mai girma da yake da shi, ya sani, amma kuma haka yake yabon wato Sayyid Qutb. Wani littafin idan ka shige shi shine abubuwan da zaka tarar abin da Ibn Jibrin yake yi, wanda a baya da za a yi Ahlus sunna salafi wanda ya fahimci tafarkin magabata wai ya ɗauko maganin irin wannan malami wanda ya yi suka ga Sheikh Rabi da Sheikh Aman, su kuma wanda suke sukan wannan abubuwan da yake yabo, kaga dole ya soke su. Kaga kenan sukan shi ba abun ɗauka ba ne. Saboda haka wannan shine Ibn Jibrin a taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi kurakuran shi. Kai ma doctor, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna ma gaskiya ya baka ikon karɓanta, ko kuma kamar yadda kaga gaskiya muna roƙon Allah ya baka ikon karɓanta. Sannan kuma ɗaliban da suke kewaye da kai muna musu nasiha da su ji tsoron Allah, su daina baka kariya akan abin da suka san cewa ba gaskiya bane, babu hujja akan shi. Wallahi tallahi za a tsaya a gaban Ubangiji, za a tambayi kowa, za a tambayi kowa akan abin da ya aikata, musamman abin da ya shafi wato magana cikin addini ba bisa hujja ba, ba bisa dalili ba. A yi ƙoƙarin ɓatanci ga wanda suke ba wannan addinin kariya domin a kare wata ɓarna. Duk wannan abun fa wai don saboda ana magana akan yaƙan shugabanni azzalumai ne wanda ya saɓa tafarkin Ahlus sunna, wani tafarki ne na Khawarij da Mu'tazila, kamar yadda hujjoji suka tabbata wanda babu wanda zai iya zuwa ya tunkuɗe su ya ture su. Maimakon a karɓa a gyara, a karɓi cewa lallai wannan kuskure ne, idan an yi haka kuma ba abin da zai rage wa dakto wallahi sai idan ya ƙara mai girma da ɗaukaka da soyayya a zukatan irinmu. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga dukkan sharri, ya azurta mu da karɓan gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullah.